Lalle hakika ita wannan ƙungiya ta Fondation Mo Ibrahim a shekara ta 2006 ne aka girka ta, inda wani hamshakin mai kuɗi na ƙasar Birtaniya, amma ɗan asalin ƙasar Sudan ne a nan nahiyar Afirka, ya ƙirƙiro da ita wannan ƙungiyar domin jinjina ma shugabanni na ƙasashen nahiyar Afirka waɗanda suka hau karagar mulki a demokaradiyance kuma suka sabka a demokaradiyance, tare da ba su tukwici da zaran wato sun sabka daga karagar mulkin bayan sun yi jagoranci cikin nasarori da dama da kuma adalci da gaskiya cikin aikin da suka yi na jagorancin ƙasashen nasu. A kowace shekara ne da ya kamata a ce ita dai wannan ƙungiyar ta Mo Ibrahim ta ba da wannan tukwici zuwa ga ɗaya daga cikin waɗannan shugabannin ƙasashen. Amma kawo yanzu yau shekaru 5 kenan da ita wannan ƙungiyar bata samu wani shugaban ƙasa wanda ya dace kuma wato ya bi ƙa'idodi da kuma sharuɗa daban-daban waɗanda ƙungiyar ta gindaya domin cimma wannan guri. To a shekara ta 2017 dai da wato shugabar ƙasar Liberia cewa da Ellen Johnson Sirleaf ta lashe shi wannan tukwici, kawo yanzu ba a samu wani shugaban ƙasa wanda ya cika waɗannan sharuɗa ba, sai ga shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu, wanda a wannan shekara ta bana ya dace da wannan daraja, ya dace da wannan girma da ya samu kuma ƙasar Nijar ta samu. A sakamakon mulkin da ya yi na jagorancin ƙasar Nijar cikin wa'adi guda biyu na shekaru biyar biyar, shekaru 10 kenan cif da shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya jagoranci ƙasar nan a cikin adalci, haske, gaskiya da kuma nasarori masu yawa. Haka kuma shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu daga cikin alƙawulan da yawa 'yan ƙasar Nijar shine cewa ba zai kawo wani gyaran fuska ga kundin tsarin mulkin ƙasar Nijar ba, ba zai taka dokokin ƙasa ba idan Allah ya nuna masa a ƙarshen waɗannan wa'adi guda biyu na shekaru 10 cif kenan na wannan mulki nasa, zai sabka daga karagar mulki a demokradiyance tare da miƙa sandar mulki zuwa ga wanda 'yan ƙasa suka zaɓa a sakamakon zaɓuɓɓukan da aka gudanar a nan ƙasar. Wannan kyakkyawan niyya ta shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu ta darata demokaradiyya da kuma dokokin ƙasa baki ɗaya abubuwa ne guda biyu waɗanda suka daɗaɗa zukata na ƙasashen duniya baki ɗayansu, inda a ko'ina shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu yake ci gaba da samun yabo da kuma guda daga shugabannin ƙasashe da shugabanni na ƙungiyoyi da shugabanni na hukumomi daban-daban na ƙasashen duniya. Kamar misalin irin yadda aka jinjina masa a kwanakin baya-bayan nan a taron kolin da aka yi na ƙungiyar tarayyar Afirka da ma na ƙungiyar CEDEAO. A faɗar shugaban kwamitin zartarwa na ita wannan ƙungiyar ta Mo Ibrahim, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu na ƙasar Nijar ya cimma wannan daraja ne bayan jan ƙoƙari da kuma jajircewar da ya yi kan farfaɗo da ƙasarsa Nijar ta kowane fanni. Duk da cewa matsaloli da kuma ƙalubale da dama ne ƙasar ta Nijar take fuskanta a cikin waɗannan shekaru na jagoranci da shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya yi. Shi dai wannan shugaba na kwamitin ya ce ga dai kuma matsalar talauci da kuma wato tsadar rayuwa waɗanda suka samu ragewa sosai da sosai a cikin waɗannan shekaru 10 a ƙarƙashin jagorancin da shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya yi. Ya ce shekaru 10 na nasarori, shekaru 10 na ci gaba, shekaru 10 na kyautata halin rayuwar al'ummar Nijar gabaki ɗaya. Sannan kuma ga irin ƙoƙarin da shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya yi na tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin Nijar da ma sauran ƙasashe makwabta da na nahiyar Afirka ma baki ɗaya. Bugu da ƙari ya ce shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya yi ƙoƙari sosai wajen farfaɗo da ƙasar ta Nijar da ma sauran ƙasashe na nahiyar Afirka domin ganin sun samu ci gaba mai ɗorewa da kuma wato ƙarfafa demokaradiyya da kyautata al'amuran tsare-tsare daban-daban na dokokin ƙasa da kuma kundin tsarin mulkin ƙasa da yake ƙoƙarin daratawa da kuma karewa. Shi dai shugaban kwamitin zartarwar na ita wannan ƙungiya ta Mo Ibrahim cewa da shugaba Festus Mogae, tsohon shugaban ƙasar Botswana, a lokacin da ya tsokaci akan haka cewa yi shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu gwarzon namiji ne, babban jagora, adali, wanda ya sadaukar da rayuwarsa ga baki ɗaya tsawon waɗannan shekaru guda 10 domin kyautata halin rayuwar al'ummar Nijar ga baki ɗayanta. Sannan ya ce wannan tukwici ya dace da shi idan aka yi duba ga irin ƙoƙarin da ya yi a cikin ƙasarsa da kuma sauran ƙasashe na nahiyar Afirka. Wannan kuwa wata babbar alama ce da ke ƙara tabbatar ma 'yan Nijar cewa tafarkin da ƙasar Nijar ta kama na ci gaba yana da inganci Kuma tafarki ne wanda zai ƙara tabbatar da dugadugan Nijar a kan fannin demokaradiyya da kuma arziki mai tasowa. A ƙarƙashin tsarin nan na musamman da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu ya zo da shi na farfaɗo da Nijar, wanda tsarin da ya samu wanzuwa tsawon shekaru 10 ɗin nan da suka gabata a ƙarƙashin mulkin na shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu a cikin nasarori da dama. Yayin da aka shaida masa cewa shugaban ƙasar Nijar ne Alhaji Muhammadu Isufu ya lashe wannan tukwici na wannan shekara ta bana, shugaban ita wannan ƙungiya ta Mo Ibrahim, cewa da Mo Ibrahim kansa, wanda ya ba da suna ga wannan ƙungiyar tasa da kuma wannan tukwici, ya tashi tsaye, taɓi ya kuma yi guda, sannan ya bayyana cewa ya yi murna sosai da sosai game da nazarin da kwamitin zartarwa na ita wannan ƙungiyar ya yi, nazarin da ya dace sosai game da irin yadda ya ba da wannan taimako zuwa ga shugaban ƙasar Nijar. Ya ce dama yana bibiya kuma yana da labari cikakke akan irin ƙoƙarin da shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu yake ci gaba da lunkawa saboda fiddo ƙasar Nijar a sahun ƙasashen duniya da kuma taimakawa sauran ƙasashen nahiyar Afirka wajen samun kwanciyar hankali da kuma ci gaba mai ɗorewa. Dangance da haka, ya ce ƙasashen nahiyar Afirka ga baki ɗayansu su ma suna cike da murna da kuma farin ciki game da wannan sakamako da suka samu da kuma irin yadda shi wannan shugaban ƙasa na Nijar ya yi jagoranci. Ya ce yana fatan shugabannin ƙasashe na nahiyar Afirka a nan gaba za su samu darussa sosai a cikin irin yadda shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya yi jagoranci, saboda su ma su samu abin koyi domin ɗaukaka ƙasashen nasu. Daga nasa ɓangare, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu a tsokacinsa ya nuna farin cikinsa da kuma murna sosai, sannan ya kai gaisuwa ta musamman zuwa ga al'ummar Nijar, waɗanda tare da taimakonsu ne da kuma goyon bayansu ya samu cimma waɗannan nasarori da kuma ci gaba, in shi shi. Shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya bayyana wannan ne a cikin shafinsa na Twitter. Dangance da haka, a yau ɗinnan shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ce yana cike da farin ciki da kuma murna saboda ya samu cika wannan kyakkyawan guri nasa. Wannan babban nasara dai ba ita ce nasarar farko ba ga shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu a cikin wannan jagoranci da ya yi na Nijar na tsawon shekaru 10. Kamar yadda kuka sani, a shekara ta 2016 shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya lashe tukwicin nan mai suna Mandela, tukwici mai bayani akan sha'anin tsaro da kuma tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin ƙasashen nahiyar Afirka. Sannan a shekara ta 2018 ya lashe tukwicin nan na Global Hub akan maganar jagorancin ƙasashe cikin adalci da kuma gaskiya. A shekara ta 2017 mai martaba sarkin Makka, sarkin Saudiya, cewa da Salman Ben Abdulaziz Al Saud, shi kuma ya ba shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu wata gala ta yabo ta zinariya mai bashi sahu na babban mukami da kuma matsayi a cikin wato matsayi daban-daban da mukamai na ƙasar Saudiya. A shekara ta 2019 kuma ya samu wata gala ta girban girma daga ƙasar Faransa. Sannan a shekara ta 2020 a watan Satumba ya samu tukwici na samun kasancewa wato jagora ingantacce wanda ya taka rawar gani sosai wajen ci gaban ƙasashen nahiyar Afirka, gala daga ƙungiyar nan mai suna Africa America Institute. Sannan kuma a shekara ta 2020 ɗin har wa yau a watan Nuwamba, Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta ba shi wani tukwici akan rawar da ya taka musamman wajen ci gaban ƙasashen nahiyar Afirka a fannin bunƙasa kamfanoni da masana'antu na sarrafe-sarrafe na cikin nahiyar Afirka ɗin gabaki ɗaya, da dai sauran tukwici da kuma galoli na yabo da jinjina da shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya samu a cikin waɗannan shekaru 10. Shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu, kamar yadda kuka sani, shine shugaban ƙasa na farko a cikin shugabannin ƙasashe na ƙasashen da ke amfani da yaren Faransanci wanda ya samu wannan tukwici da kuma wannan girmamawa ta wannan ƙungiya ta Fondation Mo Ibrahim. Bayan da waɗansu shugabannin ƙasashe amma na ɓangaren yaren Ingilisanci suka samu lashe wannan tukwici, kamar misalin Ellen Johnson Sirleaf, shugaban ƙasar Liberia, da kuma Hifikepunye Pohamba na ƙasar wato Namibia, da Pedro Pires na ƙasar Cape Verde, da kuma Festus Mogae na ƙasar Botswana, da Joaquim Chissano na ƙasar Mozambique, da ma Nelson Mandela na ƙasar Afirka ta Kudu, wanda shine ya lashe wannan tukwici karo na farko a shekara ta 2007 ɗin da ta gabata. To.
Bayan duka waɗannan nasarori da kuma wannan murna da 'ya'yan Nijar suke a cikin ta yau, ganin cewa ƙasar Nijar ta samu wannan girma da ɗaukaka a sahun ƙasashen duniya, abin da ya rage yau akan wuyan 'yan Nijar shine a yi ƙoƙarin haɗa ƙarfi da ƙarfe, a kawo goyon baya ga wannan gwamnati, a kawo goyon baya ga shugaban ƙasa, goyon baya ga madahun iko na ƙasa, goyon baya ga hukumomin ƙasa baki ɗaya, domin wannan tafiya ta ɗore. Wannan demokradiyya tamu ta samu girkuwa akan tafarki wanda yake mafi kyau. Wannan ci gaba, turba ta ci gaba da ƙasar Nijar ta samu ta hau a kanta, ta zamanto ta ɗore har wato abadin abada, saboda kyautata halin rayuwar al'ummar Nijar ga baki ɗayanta da kuma ci gaban ƙasarmu. Wannan shine abin da ya rataya a wuyan 'yan Nijar a yau ɗinnan: tabbatuwar haɗin kai tsakankanin 'yan ƙasa, ƙoƙarin taimakawa wajen tabbatar da ci gaban ƙasa da kuma kwanciyar hankali a cikin ƙasa, saboda shine ci gaban mu duka kuma shine kyaukyawar rayuwarmu gabaki ɗaya.
Tuni dai biyo bayan wannan tukuci da shugaban ƙasar Nijar Alhaji Isufu Muhammadu ya samu daga wannan gidauniya ta Mo Ibrahim, shugaban tarayyar Najeriya wato Alhaji Muhammadu Buhari ya nuna matuƙar murnarsa tare da yi wa shugaban ƙasar Nijar takwaransa barka. Haka zalika da mataimakiyar wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar cewa da Amina Muhammad, da tsohuwar ministar ƙasar Gine Aisha Bajallo wacce take mamba a cikin wannan gidauniya, da wakilin ƙungiyar tarayyar Turai Charles Michel. Sannan akwai kuma sakatare janar na ƙasar Amurka Irpilai Nine. Sannan akwai Dr. Peter Pan, manzo na musamman daga ƙasar Amurka a yankin Sahel. Sai jakadan ƙasar Amurka a